San makon da ya gabata, darasinmu da ya gabata, a malamin da ya gabata ya buga wani misali, ya kawo wannan matsalar amana din kwatankwacin ta, sai ke cewar malamai, musamman shi da malamai ya magana ma, tunda muna magana akan malaman ne.
Na'am. Na'am.
Ya ce lallai fa malamai ba su lura fa, mutanen nan su shugabannin nan yan boko mawadata ba fa wawaye ba ne, sun san abin da suke fa, sun san abin da suke yi fa.
Ƙwarai. To suna zama da kowa tare da su.
Tunda da akwai wani gwamna shi ma wani ya dame shi haka aka ambata, sai gwamnan ya kira shi ya ce mashi ga kuɗi kaza ya zo da wani ya je ya kaza ya kaza, sai da aka zo fita ya ce amma ya ba wannan kada ya rage a kaza.
Na'am.
Sai da aka zo fita sai ya ce ka ba su fita, sai ya sa aka kira su sai ce kai nawa ya ba kaza, ce kai wannan ha'incin da kai a haka ne kake tsammanin kaza. To an sha jarraba gaskiya malamai da dama ga abubuwa, amma malamai ya kamata su san cewa duk mu'amalar da ake ta shafi kuɗi ana fa kallon su.
Ba ma kuɗi ba malam, hatta magana. Yanzu idan zaɓe ya matso, yanzu muna shekara 2021. Idan muna da rai, in Allah ya nuna mana shekara mai zuwa za a buga gangar siyasa a Najeriya.
Eh. Eh.
Malamai za su fito su zaɓi wanda suka karɓi kuɗi a wajensu. Duk inda aya take, ba irin wannan fasarar da muke ba.
Eh.
Za su faɗa daidai da wannan ɗan siyasar.
Amma kana ganin abin da ya faru da su malamai yanzu a siyasa da ta gabata ba za a samu canji ba?
To me ya canza? Zai wahala gaske.
A to amma mutane ba za su yadda ba ku. Dan gaskiya yawa ya to a
To ai shine dama matakin da za a kai. Matakin da za a kai wanda ake gaya ne.
Eh.
Saboda malamai Allah ya jefa musu daraja da kima, suna zama a cikin zukatan al'umma ne. To amma ran da suka zama da mutuncin su an samu matsala. Saboda suna faɗa wa mutane kaza kaza.
Eh.
Yanzu da jama'a suka zo ana ta kidnapping, ya kamata malaman Najeriya su fito su gaya malamai, su gaya ma hukuma abu kaza ba a dace ba.
Eh. Mm.
'Yan sandan da suke Najeriya sun yi kaɗan.
Mm.
Malamai ya kamata su janyo aya daidai da albashin da ake ba 'yan sanda da ƙarancin 'yan sanda.
Mm.
Sojojin da suke Najeriya sun yi kaɗan, malamai su janyo aya su faɗa. To ka san shi talakan Najeriya kana faɗa da shi ne yana faɗa da kai.
Mm.
Kana tare mai faɗa.
Mm.
Shi kuma kai ne abokin faɗarsa. Lokacin da muke faɗin cewar a zo a yi gyara a wasu wurare, to sai a ce ai wane ya karɓi kuɗi ne, kuma ba kai ba ne karɓi kuɗin. Wancan mai suka abin naka shine ya karɓi kuɗi. Ai ka san da mun ja kaya, ai da an gaba za a ɗauka ni ne ma kai na zo na program ɗin. To amma abin da ke so nuna mana cewar mu ji tsoron Allah ƴan uwa.
Eh.
Mu gane cewa amanan da Allah ya ba mu ta ilimi ga malaman suke karantar da mu su ɗora mu akan daidai.
Mm.
Malamai su fito su gaya wa mutane cewar abin da ake ba daidai ba ne. Kuma ka san a Najeriya ba a ma malamai, ba a ma shugabanni nasiha.
Mm.
Addu'a kawai ake musu. Kuma addu'a tana da kyau domin ba abin da ya kai addu'a. Amma yana da kyau a gaya ma shugaba, dan ma'aiki sallallahu alaihi ya faɗa mafi alheri shugaba shine wanda yake zama, yana zama da kowane shugaba na da mutane biyu. Ɗaya yana umarni shi zuwa ga alheri, ɗaya yana umarni shi zuwa ga sharri. To kada shugaba ya kewaye kansa da mutanen banza. Domin in dai kaga sarki a wuta, fadawa ne suka kai shi. Wani in dai zai samu abinsa to ba shi da matsala. Yanzu abin da nake so in kalla a nan, matsalar da ke so in faɗa.
Mm.
A ƙa'ida ta amana, in an ma mutane alƙawari, da amana da alƙawari uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Mm.
Abin da suke gina kawai suna gina adalci ne. Amana da alƙawari su gina adalci. Kuma da adalcin Allah ne sama da ƙasa take tsaye babu fila. Allah ya tsaye da saboda adalcin Ubangiji. Ba ta rawa, ba za ta girgiza ba. Har kowa ya gama zamanin shi, haka ya ga sama, haka zai bata, haka ya ga ƙasa, har abin da shi ta cinye komai. Adalcin Ubangiji ne ya kawo, saboda gaskiya da amana da alƙawarin da Ubangiji ya gina baya saba shi. Kaga shi Allah in alƙawari baya canzawa. Saboda amana Ubangiji shi Allah ya alƙawari baya canzawa. Yanzu idan Allah ya yi alƙawarin gobe mana wannan rana. To misali nake mana, ai addu'a ce. Addu'a ce mai kyau.
Allah shi ya san daidai.
To Allah ya bi mu sanin abu, ai bai taɓa kuskure ba Allah. To misali, to idan yi alƙawari duk duniya bai mai hana ba.
Eh.
Amma idan shugaban ƙasa ne ko kuma masu kuɗin Najeriya ne suka taru da na Amerika da na Ingila suka ce za su yi maka shugaba, za su yi maka gwamna, wallahi Allah na iya juyawa. Don yana iya ɗaukar ransu. Shi ko Allah ba mutuwa yake ba. Yana iya cewa yanzu a ga wani can suna program, idan ya tashi ya biyo za mu bashi naira miliyan 10. Misali fa nake maka. To idan Allah ne ya tabbatar da shi na samu miliyan 10 ba mai hanawa. Amma an da mutum ne ya buri ya ce ana tasowa daga nan in biya gidan shi, ina iya zuwa gidan tara ana kuka ya mutu. To rigima za mu yi da magadan shi in ce min alƙawarin miliyan 10 ba zai yarda da wannan magana. Saboda haka idan mutum ya alƙawari na amana, ya riƙe wannan amana domin samun tsira.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akan wannan gabar.
Mm.
Amana take sa idan mutum na da amana, ko magana zai faɗa, wallahi baya faɗin ta sai ya yi lissafi akan wannan magana ta amana. Shi yasa Allah ya ce Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle ne Ubangiji na umartar ku da ku ba da amana ga mai ita. Wa iza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi musu hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi, Allah na ma da lada abin da ke muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira, Allah mai ji ne, jin da ba irin jin na ko naka ba. Basira, Allah mai gani ne, irin ganin da ba na ko naka ba. Domin ni yanzu bana ganin abin da ake a gidana, bana jin abin da ake a waje. Yanzu duk wanda baya kallon tibin nan, baya kusa da wannan abin, baya jin abin da muke, sai dai a bashi labari. Amma ba abin da za a yi wanda Allah bai ji bai gani ba. Kaga ko wannan aya malamai suna faɗin cewar ta sauka akan Uthman bin Talha. A wani kauli da wasu malamai da suka ambata cewar manzon Allah sallama ya ce a karɓo ɗaki mukullin ɗakin Ka'aba a hannun Uthman bin Talha. A karɓo makullin ɗakin Ka'aba hannun Uthman bin Talha. Aka karɓo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo makullin bisa wani dalili. Allah ya saukar da aya ya ce da shi inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Dan ya kauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kan kuskure baya kuskure. Ina umarnin ku da ku ba da amana ga mai ita. Kuma iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ku masu hukunci ku masu hukunci da adalci. Ya umarni al-Imam Ali dan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, ya yarda da wanda yake son sa, ya ce kamar masa da makullinsa, saboda adalcin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata. Amana shine ka aje abu a muhallinsa. Babu amana ga mutumin da zai faɗi magana a wajen mutum dan baya shiri da kai ya faɗi ba daidai ba. Babu amana ga mutumin da zai ba da yarsa aure bai duba inda ya dace ba yayi ya ba da ita auren da za ta halaka. Babu amana ga mutumin da zai ɗauki matsayi ya faɗa wurin da ya san ba zai iya riƙewa ba. Babu amana. Shi yasa kaji Allah ya ambata ci yake ambata a wani wuri. Hatta magana idan za ku yi, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyaye ka ga wani mutum dan baka shiri da shi ka kasa yi masa adalci. Rashin amana ta kai rashin amana. Idilu, Allah ce mai adalci. Sai in ce ah, ni ko wallahi bana shiri da wani, amma inda wani ke bani sha'awa baya wasa da ibada. A'a, saboda bana shiri sai in ce wani baya sallah. Bana shiri da wani, na san bana shiri da wani, to abin da ya kamata in masa sai in masa kyakkyawar shaida, in faɗa in ce wani yana kyautata wa iyalinsa, ba zo mai sharri ba. Bana shiri da wani, rashin amana ta gaskiya mutane sai ce ai wani mazinaci ne, wani ɗan luwaɗi ne, matar wani kaza take yi, matar wani kaza, yana jifa saboda bai san nauyin amana tsakanin shi da ubangijinsa ba. Wannan kawai ya kamata mu kalle shi.